Sallallahu alaihi wasallam ya zamanto harisun alal muminin, harisun alaikum bil muminina ra'ufur rahim. Baya son ya ga abinda wato zai sa mutum damuwa ko bakin ciki. Shi yasa sai da tuna Khadija da ta siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da lan yukhziyaka Allahu abadan innaka latahmilul kalla wa tuksibul ma'duma wa tuqri ad-dayfa wa tu'inu ala nawa'ibid dahr. Ta gama siffanta manzon Allah, ta ce Allah ba zai kunyata ka ba, innaka latahmilul kalla, kana ɗauke nauyin mutane. Duk wanda ka gan shi da nauyi to kana da tausayi, za ka ɗauke mishi. Wa tuqri daifa, kana gara wa baƙo. Wa tuksibul ma'aduma, kana ba mu wanda ba yi da shi. Kuma idan ka ga mutum yana cikin musiba, kakan miƙa mishi hannu domin ka taimake shi. Na'am. To manzon Allah harisun alal mu'minin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da zai rincaɓar da damuwan al'umman nan yana ɗaga masa hankali. Don haka a ibadan manzon Allah zaka ga ya keɓance yin addu'a ma al'ummansa sallallahu alaihi wasallama da yawan ambatan al'ummansa, kamar yadda yanzu muka faɗa. Sai da tuna Aisha radiyallahu anha ta ce na sha jin manzon Allah zai kabbara sallah tun daga farkon sallan har a fita a sallan ban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce komai ba, sai dai in ji yana ce ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya Allah al'ummana, ya Allah al'ummana, ya Allah al'ummana. Saboda haka dole a so manzon Allah, saboda shi ma annabi yana son mu. Dole mu kula da manzon Allah, saboda manzon Allah ya kula da mu. Manzon Allah ya yi kuka a kan mu, mu ya dace mu yi kuka a kan manzon Allah. Manzon Allah ya yi kuka saboda shauƙin ya haɗu da mu, dan har yana shimfiɗin da ya yi wafati a wannan shimfiɗin yana ce ku gaishe min da al'umma na da su zo a bayana, ku faɗa musu su yi haƙuri, alƙawarin da yake tsakanina da su a alkausara za mu haɗu, za mu yi mahaɗa da ni da su a alkausara, ba a nan duniya ba, za mu yi mahaɗa da ni da su a alkausara. Kaga manzon Allah ne shauƙan ila ummatihi wa shauƙan ila aljil allati ta'ati fi ummatihi. Manzon Allah yake shauƙi, yake ce a gaishe mu, a gaishe mu, a gaishe mu, a gaishe mu. To kaga mu kuwa duk abin da muka yi wa manzon Allah ba mu biya manzon Allah ba, yana da haƙƙin da ba za mu iya biya ba. Sai dai kawai mu zamo muna masa salati, muna masa sallama, kuma muna roƙon Allah, Allah ya saka mu a cikin cetonsa.